وعلى آله كل ما لك. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya kiwon musulmina. To yau da mu karkata ne akan matsaloli guda biyu zuwa uku, mu ce wankin mara maza da mata. To ga wasu hanyoyi da muka samu kuma ba dogon nazari, saboda tunanin akwai wasu abubuwa suke iya bibiyan mutane ko ga sun hana mace haihuwa ko kuma ce an hana ta haihuwa. Mutane da ba san abin da yake haifar da haka ba. Za mu iya cewa akwai dattin mara inda ya taru, sannan ya yi sanyi, haka zalika shi mara da basir. To suna haifar da wasu matsaloli da yawa da mutane ba su ankara a kansu ba. Sai kuma muka yi nazari, muka yi dogon tunani, ya kamata mu ba su gudunmawa akan wannan matsala ɗin, ya sa muka hango ta. Saboda ake samun wata macen ta ji ta wani daji ba ta iya riƙe fitsari, ko kuma a ce wani namijin za ka samu marasa dattin mara, ka samu ruwan maniyyarsa ya yanke, sperm ɗinsa, ko kuma ce makamantan irin wannan dai abubuwan da aka samu da yawa. Haka ita ma za ka samu mace ba ta iya ɗaukan ciki, ba ta iya riƙe ƙwayar halitta a mahaifarta, saboda dattin maran nan ya haɗu, in ya haɗu da sanyi yakan iya haifar matsayin ma mace ba za ta iya haihuwa ba. Haka zalika shi ma namiji ba zai iya haihuwa ba saboda ƙwayan halittun da suke cikin ruwan maniyyinsa to ba ya samu dattin mara da sanyi sun hana shi, za su yankar da shi, da yake matsayin ba ta iya haihuwan nan ba. To ga abubuwan da za a bi domin a samu mafita. Dukkanin a cikin mu dai kowa san garafuni wanda yake fiddan ka a ƙauye. Haka zalika kuma akwai ganyen magarya. Haka zalika kuma sannan akwai lalle na mata da suke ƙunshi, suke yin ƙunshi. To in ka same su kowanne ka tabbatar ka daka garinsa, haka ganyen magarya ɗin, haka garafuni ɗin, in ka daka suka yi gari. Sai gari misali ka ajiye kowanne daban-daban. Ka samu misali kamar ana so ka ita garin magarya, garin magarya ya fi garafunin yawa, haka kuma ya fi lallen yawa. In ka samu wannan abubuwan, sai ka samu garafunin kamar cokali ɗaya, haka ka samu lallen kamar cokali guda, haka ganyen magarya kamar cokali biyu. Amma kar ya kai cokala biyu, kamar ya samu daidai hakan nan, amma misali da aka fahimta, kamar rabin cokali, kamar teaspoon dai hakan nan ya kaɗa. Sai ka gauraya da safe bayan ka ci abinci ka yi ƙoshi ka yi nak, sannan sai ka ɗauka sai ka sha. In ka sha wannan, kai namiji ne, haka zalika shi ma ƙari haka nan da yamma. Ke mace ne haka zaki da safe, haka zaki misali kuma da yamma. In kika ɗauki kwana sati ɗaya, to insha Allah wani matsalar da za ta kau a wanke. Haka kuma kin san mace akwai wanda ake ma wasu hanyoyi, za a iya sa ja mata flushing ɗin mahaifa. Shi kuwa namiji babu flushing, shi dai bi hanyoyin da ake samun magani namu sannan ya amfani da shi da sauransu. To ina ganin za mu taƙaita saboda tunanin kar mu ja bidiyon ya tsayi da sauransu. Sai ku biyo mu kashi na gaba, za mu ba da fa'ida kusan makamanciyar wannan, domin na fahimci mutane suna fama da wannan matsalolin da dama, shi ne muka yi nazari. Haka manta da mutane, kar ku manta da yin like, kuna kawo mana ƙarfin gwiwa, sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku share ga sauran dukkanin al'ummar musulmai su amfana da dukkanin 'yan uwa baki ɗaya. Ina ga wannan dan namu dakata, babu san bidiyon ya tsayi. Sannan abin sadaka dai ka tura ga sauran 'yan uwa kuma sannan ka yi wa Annabi rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Za ku biyo mu cikin ta namba masu buƙatar abubuwan mu da sauransu.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.